Hamda, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Hamda, littafi na 14. A littafin da ya gabata, littafi na 13, mun dakata ne daidai inda da ƙarfi aka turo ƙofa, jin ƙamshin sa ya sanar min shi ne. Ya tako bakin gado, sai ji ne ya zauna dab da ni. Ƙoƙarin matsawa nake don jin yadda ya mannu da jikina sosai. Sai ji ne ya sako hannuwansa ta ƙasan cikina, ya ɗago ni gaba ɗaya, ya rungume ni tare da matse ni da ƙarfi, sai da ma na ɗan saki ƙara. Cak na tsaye da kukan da nake saboda tsoro mai haɗe da mamaki. Ban kai ga dawowa daga duniyar mamaki da na tafi ba, na ji ya sauke hannuwansa a kan. A littafin da ya gabata, masu saurare, auren ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Rashida S. Director, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanta muku shi, wanda kamar yadda na sanar da ku cewar wannan labari barka da sallah ne ka cokan ɗin shi a gare ku. To Gombawa, ɗiban fari ba a kwanda ku ba, an tashi da ku. Mun sallami mutanen Adamawa, mun zo gare ku. Wannan labarin naku ne. Kan bakina ya kawo lips ɗina ya haɗa ya matse da ƙarfi. Musu musu na son mai ina jujjuya kai don ma na ɗan ji zafi yadda ya matse min baki, ga matse ni da ya yi a jikinsa ko kaɗan babu alaman bani dama da yi, na kasa yin motsi ma. Kallon cikin idanuwa yake min yayin da sautin numfashinsa ke ɗan fita da sauri-sauri. Ni ko tsoro ne ya daɗa rufe ni ganin yanayin yadda ya koma. A sannu ya shiga sassauta riƙon da ya mini, sai ya saka lips ɗin shi. Da sauri na kai hannuwa na kan bakina, don ma kafin ya saki bakina ɗin sai da ma ya ja shi. Yunƙurin miƙewa na shiga yi, amma na kasa saboda yanzu hannuwansa da ya cire kan bakina bayana ya mayar ya haɗa ya ɗan zagaye ni da hannayen nasa. Hawaye na soma dan ganin ya sake ni kaɗan. Idonsa ne ya saka cikin nawa da ke tsiyayar da ƙwalla. Da sauri na riƙe idanuwana na kulle su don kallon nasa tsoro ya fara bani. Jin yadda jijiyoyin idanuwa na ke wani irin fisga a duk harbawan sekon da idanuwansa ke yin a cikin nawa. Cikin wata iriyar murya da ya fi kama da mai jin bacci ya soma magana. Ni kike wa tsaki? Ni sa'ar ki ne? Da sauri na buɗe idanuwa na tare da girgiza kai na ce, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba da kai nake ba. Na yi maganar hawaye na ci gaba da zuba a idanuwana. Hannuwansa ya ciro a bayana, da sauri na miƙe a jikinsa na diro a gadon na matsa can. Miƙewa tsaye ya miƙa hannuwa ya fisgo ni na dawo jikinsa. Cikin suƙe fuskansa ya ce, rufe min baki ki share wannan hawayen. Da sauri na toshe bakina da tafin hannuwana duka. Cire hannuwa ki share hawayen ki kuma daina wannan shirmen da kike yanzu nan. Kuma ki tabbatar kin bar kukan. Ya faɗa idanuwansa na nan a kaina. Hawaye na shiga sharewa, sai dai kukan nan kan na kasa daina shi. Sai ma ji ne kamar ma ƙaruwa yake da kanshi. Shiru ya yana kallo na, a hankali ya ɗaga ya ƙara matsowa da ni jikinsa, ya saka yatsarsa ya lakato hawayen da ke bin fuskata, sai ɗan ɗago yatsar zuwa saitin fuskarsa ya ɗan tsura masa idanuwa, sai kuma ya soma magana. Ban ce ki rufe min baki ba, na ce ki daina kukan nan ko? Ya ƙara shi magana yana mai da idanuwansa kaina. Kai na shiga gyaɗawa da sauri ina ƙoƙarin tsai da kukan. Ganin yadda ya tsuke fuskarsa a ƙarshen maganar, tafin hannuwana na saka na share hawayen tare da ɗan jan sheshekan kuka, sai kuma na shiga faɗin, don Allah kai haƙuri ya Salim, Allah ni ba wai kai ne wa tsaki ba kaji, don Allah kai haƙuri. Ido kawai ya tsira min ba tare da ya kuma cewa komai ba. Ni ko baki na tura gaba ina ƙoƙarin janye jikina daga gare shi. Sake ni yayi ya juya ya soma tafiya, ya isa bakin ƙofa ya ɗaura hannuwansa kan handle, sai ya juyo tare da faɗin, Allah ya sa ma wani ya kuma zuwa ki ce zaki bi shi wani gurin ki gani, tunda ke ba kya da hankali. Kuma kada ki kuskura na fita ki ci gaba da kukan nan, idan kuma ba haka ba. Sai kada yatsarsa tare da buɗe ƙofar ya fita. Komawa na yi da baya na zauna bakin gado, na tura bakina tare da murguɗa shi. Ina ruwan shi idan ma na yi kuka don mugun hali da mugunta, innar ce zai hana ni in bita, kuma ma tana dawowa ma tare za mu koma da ita. Ba wani dalilin da zai sa in ci gaba da zama a wannan wuri. Washe gari ranar haka na wuni gaba ɗaya babu daɗi, sai na ga gidan gaba ɗaya min wani kalan faɗi haka. Tunanin inna duk ya biya dame ni, ina son ma na ganta, sai dai kan na tabbata ya Salim ba zai taɓa bari na je gida ba. Na rasa me yasa yanzu yake hana ni fita. Da zarar na zo fita a gidan zai gani ya kuma hana ni fitan. Da kuwa Da kuwa har na fita ma bai ma san ma na fita ba. Na je ma na kwana a gidanmu ma bai sani ba. Amma yanzu da zarar na yunkurin fita zai gani kuma hana ni fitan. Haka nan dai ranar na wuni babu daɗi, gashi babu makaranta, bare ma na fake da zuwa makaranta na tafi gida. Fitowa daga bayi na kenan ɗaure da tawul a kirjina. Na nufi falo da sauri jin wayata da na bar shi a cikin falon na ringin. Kafin na isa ma kiran ta katse. Na ɗau wayar ina duba mai kiran nawa da kusan ƙarfe 10 na daren nan. Ganin namba ne sai na tashi na ga ƙoƙarin na fara ƙoƙarin mai da kiran don sanin ko wane ne. Daidai lokacin aka turo ƙofa, da sauri na juyo, lokacin yake mai da ƙofar ya rufe. Yana riƙe da jakata da na bar shi a falon ummina. Ya tako cikin falon a hankali, kafata na ɗaga ina ƙoƙarin barin gurin duba ga abin da ke jikina, tawul ne kaɗai. Kaina kuma babu alaman ɗan kwali, yana ma jike saboda wanka da na fito yanzu. Kafin na yi yunƙurin barin gurin har ya iso ni cikin falo, ya tsaya nesa da ni. "Ke zo," ya faɗa, idanuwansa a kaina. A hankali na tako na zo inda yake. Labbansa ya soma jujjuyawa cikin yanayin nasa da ya fi kama ma da dole aka sa shi maganar ko kuma ma bacci yake ji. Ya ce, "Kina gani na da jakarki, ba za ki zo ki amsa ba? Kin aike ni ne?" Komai ban ce ba sai tura bakin da ne na miƙa hannuwana ina ƙoƙarin amsar jakar. Sai ya riƙo hannuwan nawa ya riƙe cikin nashi, ya janyo ni dab da shi. A sannu ya ja ni har ya dube ni yana ci gaba da faɗin, "Ni ɗan aikenki ne da zan ɗauko miki abunki ba za ki min godiya ba?" Bakina na kuma turawa gaba na ce, "Kai haƙuri." Godiya na ce, ba ki bani haƙuri ba. Ƙasa ne da kaina ganin irin kallon da yake wurga min mai sa ni jin wani iri a cikin jikina, wanda ma ya fi min kama da tashin tsikar jiki. "To, na gode," na faɗa. Ina jan hannuwa da tafin hannuwana da ke cikin nashi, ya sarƙafe yatsunmu guri guda. Ɗaya hannuwan nasa ya saka ya ɗago haɓata tare da jefa idanuwansa cikin nawa. "Oke, to ma za ki ce ko? Irin ma ba za ki faɗa ɗin ba ko? Sai ma kin taso in baki gode ba wallahi ba zan sake ki ba." Ya ilahi ya Salim, ya fiye ƙorafi, wannan wani irin mutum ne? Komai za ka yi ai sai dai ka ce wai kai komai kai shi an gyara maka. Ka tsaye min tunani na da jin irin abun da yake faɗa. "Na gode," na furta da sauri ina ta ɗan jajjan hannuna a jikin shi. Bai kuma cewa komai ba sai ci gaba da haɗa tafin hannuwanmu yake ya ƙi bar ni in tafi. Zuwa can kuma sai ya cire hannuwansa da ya ɗago ya cusa hannuwa cikin suman kansa tare da kawar da fuskarsa gefe, furzar da iska cikin bakinsa, sai ya saka hannuwana. Da sauri na sunkuya na ɗau jakar nan tunda ya sake min hannuwana na nufi ƙofar bedroom. Har ma na kai hannuwana zan buɗe ƙofar ya kuma dakatar da ni ta hanyar faɗin, "Ke." Sai na ja na tsaya nan bakin ƙofar, sannu ya tako inda nake sai ya saka hannuwansa kan kafaɗata. Akan kafaɗata daidai setin inda gashi na ke kwance a gun. Ya ɗan murza gashin da yatsunsa kana ya furta, "Haka yake yawo kanki babu ɗan kwali?" Da sauri na ce, "Wanka na yi." "To idan aka yi wankan sai a zaura ba za a ɗaura ɗan kwali ba?" Shiru nai ina jin yadda yake ci gaba da murza gashin kaina. Sai ya saki gashin da sauri na shiga cikin bedroom ɗin. Ina shiga ciki na aje jakar na wuce da sauri na je na ciro kaya na saka. Yau kwanan inna 4 da tafiya, kullum sai mun yi waya na yi ta ce mata ta dawo na gaji da zamani kaɗai, ko kuma ta ce wa ya Salim ɗin ya bar ni na je, ta ce a na bari ai ta kusa ƙarasa satin da za ta yi kuma za su dawo. Na'ima ce zai zaune da ita da ƙawartar Haliya da yanzu ta kawo mata ziyara kenan. Suke kulle-kulle suna nan a cikin ɗakin. Wani uban numfashi Raliya ta sauke bayan ƙawarta ta gama koro mata abin da ke ba ta matsala a cikin zuciyarta. Ta dubi Na'ima tana faɗin ta rijin, wato ta fito daga cikin ɗaki da shaƙure taɓijan, wato ta fito daga cikin ɗakinsa. Ai da shaƙure banza kika yi sai ki ji dalilin da ya kai ta ɗakin mijinki. Ke dai bari wai dan na shiga ina tambayan shi dalilin shigowar ta ɗakin, ba ki ga yadda yake yi ba, kamar ma zai mare ni. Ba dan na fita ba na tabbata da sai ya kai min hannu. Wallahi yarinyar nan ba zan taɓa barin ta ba sai na nuna musu nawa malamin ya fi nasu. Raliya ta ce ƙwarai kuwa, don kuwa su ma na san ba haka suka zauna ba. Kina tsammanin uwarta za ta zauna haka ne?
Ta ga ‘'yarta cikin wannan daular ta zauna haka babu taimako? Ai ni ba na raba ɗaya biyu, auren nan ba a banza aka yi shi ba. Zama Na'ima ta gyara ta haɗa fuskan Raliya da tata ta soma magana. Ni fa ƙawata ba ma wannan ba, na fara zargin Salim a duk sanda ma na zo jikinsa wani ƙamshi nake ji na daban ba nashi ba. Kamar yaya? Raliya ta faɗa fuskarta da mamaki. Ina nufin ƙamshin turare na daban ba nashi ba. Don ni babu kalar ƙamshinsa da ban sani ba, kuma na yi ta bincike cikin turarukan da yake amfani da su ban ji mai irin ƙamshin ba. Tabbas ina zargin sa. Na'ima ta ci gaba da faɗin, yanzu kam gaskiya haƙuri na ya ƙare, dan na kasa gane mai malam na kudun nan yake nufi. Shekaranta 3 yanzu, tun tana wata 3 ake abu ɗaya, kuma ma kullum maganan guda ɗaya yake faɗa. Aiki ya riga da ya gamu, sai dai kan a jira lokaci. Kullum maganar kenan, aiki ya gamu sai dai a jira lokaci. Gaskiya ni ina tunanin yanzu aikin sannan baya ci kamar da. Gara kawai dai na canza wani, tunda dai lokaci bai ƙure mini ba. Dama akwai wani malamin da aka yi mini kwatancensa, kuma shi ma an ce aikinsa kamar yankan wuƙa ne, babu ɓata lokaci, insha Allahu zai ci. Hannuwan Raliya ta riƙe tana faɗin, ni ina jin mamakin ki idan na ga kina ƙoƙarin ganin gazawar malam na kan tudu. A tunanina kafin kowa ya gode masa, ke ya kamata ki gode masa. Ni dai in dai zaki bi tanawa, to ki ƙara haƙuri ki jira kamar yadda ya faɗa miki. Ke ma kin san da manyan baƙaƙen aljanu yake amfani, to me zai gagare shi? Zan zo wani sati mu koma gurin shi, saboda tafiyar da na faɗa miki za mu yi da sabon Alhaji na. Muna dawowa zan zo mu je gurinsa, mu je mu ci mu ji kuma me ake ciki yanzu. Numfashi na yi mata sauke ta ce, to shikenan, amma wannan karon in ban ga wani sauyi ba gaskiya kan da sakel. Raliya ta miƙe tana faɗin, sauyi kan ma za mu gan shi, to ni dai bari na je, sai in mun dawo ko. Har gun motar ta Na'ima ta yi mata rakiya, tana ƙoƙarin shiga matar. Suka juyo dukkanin su jin ƙarar buɗe ƙofa, kasancewar ba a parking space ta yi parking ɗin motar ta ba, a tsakar gida ta yi. Numfashi na ja jin yadda iska ɗan buso ni ina buɗe ƙofa. Na gaji da kwanciya da kuma zama ni kaɗai, sai na ji kawai dai na fito ko tsakar gida ne ɗan samun ɗan washe ƙafata. A hankali na sauko daga kan step ɗin, na ɗago kaina na hango su Anti Na'ima tsaye a jikin mota, gaba ɗayansu idanuwansu a kaina yake. Ni kawar da kaina na a hankali na soma takawa na nufi cikin wasu flowers da ke bayan side ɗina. Wani goron numfashi dukkaninsu suka sauke, tsabar takaici da bakin ciki Na'ima kasa magana ta yi, sai aminiyar ta ce ta dube ta tare da bin hanyar da Hamda ɗin ta yi da ido, kana ta kuma mai da duban ta kan Na'ima ta ce, ƙawata, wannan kuma fa, kar da yake ce min Hamda ɗin ce wannan. Ta faɗa cike da tsananin mamakin ganin yadda Hamda ta sauya mata ba kaɗan ba. Wani numfashi Na'ima ta kuma saukewa ta ce, ita ce. Kai Raliya ta jinjina tare da faɗin, kai lalle kan wancan lokacin ban ma mata kallon tsabba, amma dai kan ko da haka dai kan ai ta ƙara girma. Lallai ƙawata dole hankalin ke tashi, ba ma ke kaɗai ba ko ma waye. A ce kamar wannan tana cikin gidanka, ke ko ba mijin ku ɗaya tare da ita ba dole ma ta ji wani abu, bare kuma a ce ta aure miki miji. Ba shakka yarinyan ta haɗu, duk wani abun da namiji ke da buƙata ta haɗa shi. Abu ne mai sauƙi ta iya jan hankalin namiji ya karkata zuwa gare ta. Ƙawata, ban ga laifinki ba da kike waɗannan daga hankalin naki. Zan dawo mu koma gumboka a yi ta ta ƙare kawai. Wallahi ko ni ma na taya ki kishi. Kai kawai Na'ima ta iya ɗagawa dan ganin Hamda ya firgita mata lissafi. Sai yanzu ma ta daɗa ganin asalin yau da tsarin jiki da ke tattare da Hamda. Lallai kan wallahi tallahi tana cikin hatsari. Har Raliya ta shiga mota bata sani ba, sai da mata ji tana ta mata hon kafin nan ta juya tana faɗin, to shikenan, a gaida gida, na gode. Ta juya ta koma ciki. A hankali na riƙa tafiya cikin flower ɗin har ma na zagayo na zo saman step, wanda kamar step ne wurin, kuma flowers ɗin su ne na ƙarshe. Na haura na zauna kan na ƙarshe ɗin nan, na shiga chat da wayata. Da sauri na ɗago jin ƙarar buɗe gate. Motar ya Salim na hango yana sako kansa ciki. Cikin hanzari na miƙe na shiga ciki. A falo na zauna na ci gaba da chat ɗina. Ban bar falon ba sai da na ji ana kiran sallar magariba. Da daddare bayan na yi wanka na yi shirin bacci na cikin riga da wandon bacci kalar lemon, sai hula mai raga-raga da na murza a kaina. Inda na aje makullin ɗakin da inna ta sauka na isa na ɗauka na nufi ɗakin. Babu komai na shiga. Har kayan tsaraba na da innan ta kawo min na nan yana nan a ɗakin na ɗauka.
Dan in zan je kwana a ɗakin da ledar nake zuwa ina cin kayana da daddare. Na fito ina ƙoƙarin rufe ƙofar, sai ji ne ma an rungume ni ta baya. Ƙara na saka da ƙarfi jin tsananin tsoro, jikina na cirawa. Cikin hanzari ya juyo da ni ta gaba tare da rungumo ni ta gaba. Wasu numfashin tsoro na sauke, sai kuma na cuno baki na gaba don ba ƙaramin tsorata na yi ba. Fuskarsa ya cusa a gefen wuyana, ya manna hancinsa da fatar wuyana. Sai ya ja numfashi tare da zare fuskarsa, tafin hannuwansa biyu ya saka ya ɗago kaina da ke manne a ƙirjinsa. Ya ɗan zuba min idanuwa, sai kuma ya mai da kaina ya kuma manna shi a ƙirjin nasa. Hannuwana mai riƙe da ledar ya riƙo a hankali ya furta, "Menene wannan?" Na ce, "Tsaraba na ne da inna ta kawo min." Hmm? Kawai ya ce. A hankali ya saki hannuwa sai ya mai da shi baya, a sannu ya shiga shafa bayana yana ɗan yin ƙasa da hannuwansa har ya kai shi kan bottom ɗina. Ido na waro jin hannunsa kan mazaunaina. A hankali yake ɗan yawo da hannuwansa akan bottom ɗina. Musu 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 na ji na son na yi ƙoƙarin ƙwace kaina jin yadda yake ta yi min yana ta murza min baya. Ina cikin rawar murya na ce, "Ni bacci zan je na yi ka." Na faɗa ina ta ƙoƙarin janye jikina da ture hannuwansa. Bakinsa ya kawo saitin kunne na cikin ‘yan fisgar numfashi ya ce, "Ok, je ki to, tunda bacci kike so ki." Da sauri na zame jikina na juya da sauri har ina har haɗawa da sassarfa na shiga ɗaki. Numfashi na sauke ina ƙoƙarin hayewa gado don na tsorata da lamarin ya Salim ɗin. Ga mamaki na sai jinsa na dab da ni ta bayana. Da sauri na juyo cikin tsananin tsoro, sai kawai da ya fisgo ni na faɗa jikinsa, sai ya baya ya zauna da ni bakin gado tare da gyara min zama kan cinyarsa. Ya saƙalo hannuwansa ya zagaye cikina a hankali cikin wata iriyar murya da ban san yana da ita bai ce, "Bacci zaki?" Da sauri na gyaɗa kaina jin yadda yake yawo da hannuwansa a cikin jikina. Iskar bakinsa ya ɗan hura min cikin kunne, babu shiri na lumshe idanuwana. Amma idanuwanki bai nuna alamar jin bacci kike ba, kina wani ce min bacci zaki. Kai na girgiza da sauri, muryana na ɗan rawa jin yadda yake cusa hannuwansa cikin rigata ta ƙasa. Ya manna tafin hannuwansa kan fatar cikina yana shafa cikin. Da sauri na ce, "Ai zan yi baccin na kwanta." Iskar ya kuma hura min cikin kunne tare da faɗin, "Ok to, ki taya ni hira kafin nan ki kwanta ɗin." To na ce da sauri don a tunanai na sake ni zai yi. Sai ji ne ya ɗan manna bayana da ƙirjinsa. Kana a hankali ya riƙa yin sama da hannuwan shi, ba zato babu tsammani na ji hannunsa ƙarƙashin birtsina. Wani irin zabura na yi na yunƙura zan miƙe. Sai saurin maida ni ta hanyar yin sama da hannuwansa zuwa kan breast ɗin, ya tafko su tare da ɗan manna bayana da ƙirjinsa sosai. Ya cusa fuskarsa a gefen wuyana. Wani numfashi ya sauke wanda sai da ma na ji sautin saukar numfashin nashi. Ido na waro cikin tsananin tsoro mai haɗe da mashahuriyar mamakin jin baƙon lamarin da ya Salim ɗin yake ƙoƙarin aikata mini. Haniƙam yake mammatse ababen ƙirjina da lailaye kansu yana shinshinar wuyana tamkar wani maye. A kiɗime na shiga janye hannuwansa, jikina na rawa. Ya Salim, ya Salim, ya Salim. Na kira sunansa har sau uku, muryata na rawa. Dan saka kai ya ƙara matsar su cikin fisgar numfashi ya furta, mm, mm. Hannun nasa na ci gaba da ƙoƙarin cire su akan burtsina da turewa. Ya Salim, ka daina don Allah, wayyo ya Salim ka bari. A murya na rawa don kuka ne ma ke son ƙwace min ban ankara ba. Zare hannuwansa ya yi tare da miƙar da ni tsaye, da sauri na ja da baya tare da toshe bakina da tafin hannuwana. Dan jin kuka yana ƙoƙarin zuwa min ne. Tuni hawaye ma ya shiga wanke min fuska. Baya na rinƙa yi ina bin sa da kallon tsoro da mamaki. Shi ko hannayensa duka biyu ya cusa cikin sumar kansa tare da furzar da iska, sai ya juya da sauri ya nufi ƙofa ya fita. Faɗawa saman gado ne na koma ƙuryar gado ina ƙungune, na kama filo ina ta kuka. Har a lokacin jikina bai daina rawa ba, idanuwa na kuwa na kan ƙofa, sai gani nake kamar ma zai kuma dawowa bayan ina kuka ɗin. A haka dai na daina kuka har bacci ya ɗauke ni. Washe gari ina zaune a falo bayan na gama breakfast, wayata da ke gefe ta fara yin ringing. Na miƙa hannuwa na ɗau wayar, namba ne ba suna. Ganin kiran na ƙoƙarin yankewa kawai sai na yi saurin ɗaga kiran. Na kara wayar a kunne na tare da yin sallama. Daga cikin wayar muryarsa na ji yana amsa sallamar, sai kuma ya ɗaura da faɗin, "Ki kawo min tea."
Ya faɗa a taƙaice tare da katse kiran. Ɗago wayar na yi ina bin sa da kallo, nana ta kalmar na yi, "Ki kawo min tea." To to to, me zai sa ya ce na kawo masa tea bayan ga Anti Na'ima da can dama can ba ita ce mai bashi ba? Ɗan guntun tsaki na ja, ni fa yanzu fa kwata-kwata fa ba na son wani abin da zai samu ido biyu da shi. Kalar kallon da yake mini ma tsoro yake bani. Gashi na ga alamar kamar ya fara zama ɗan iska, in ba haka ba me ma na tattaɓa min jiki? Eh, fi sabilillahi. Na ɓata lokaci a zaune kafin nan na miƙe na nufi kicin. Ruwan tea ɗin na ɗaura a kan gas tare da zuba masa sinadaran ƙamshi wanda Anti Rafi'at ta kawo mini. Ina tsaye ruwan yayi, kasancewar bashi da yawa, na juye shi cikin ɗan madaidaicin kwaf mai kyawu da ɗaukar ido, sannan na rufe kwaf ɗin da murfinsa wanda daga jikin murfin kana iya hango abin da ke cikin kwaf ɗin. Na ɗaura kwaf ɗin kan wani ɗan madaidaicin tire, na aje cokali, na fito na nufi side ɗinsa. Daga bakin ƙofar falo na yi sallama tare da tura ƙofa na shiga. Yana zaune kan kujera two seater yayin da system nashi ke gabansa yana ta aikin latsawa. Na'ima kuma tana gefen shi, sai na ja na tsaya nan bakin ƙofar. Ga baki ɗayansu suka ɗago suka kalli ƙofar, sai ya mai da idanuwansa kan abin da yake. Ita ko da mashahuriyar mamaki da baƙin ciki take bi na da wani irin mugun kallo. A sannu na shiga ɗaga ƙafata na ƙaraso cikin falo. Ɗan risinawa ne zan aje tire ɗin kan tebul ɗin da ke gabansu. Wani irin miƙewa Na'ima ta yi tare da nuna kwaf ɗin da yatsa cikin ɗaga murya ta ce, "Ke, me wannan? Wa ya saka ki? Ki wuce ki bar nan da shi." Ɗan zabura nan ina ƙoƙarin miƙewa, sai gani ne ya ɗaura hannuwansa kan kwaf ɗin, ya ɗago shi tare da furta, "Ni na sata." Mutuwar tsaye Na'ima ta tana bin sa da wani kallo. Ni ko cikin hanzari na fice a falo da sauri sauri. Baki buɗe Na'ima ke kallon sa yayin da shi ko a jikinsa ya ɗauki kwaf kawai ya ci gaba da sha guda, yana jikin system ɗinsa yana danne shi yana kuma ɗan sipping. "Salim, ka san me kake faɗa kuwa? Kai ka sata? Ka sata ta yi maka abin da ni ya dace na maka, kuma ina cikin gida a nan kuma tare da kai? Salim, wai me kake nufi da ni ne ni kam? Menene gamin ƙanwarka da shiga side ɗinka da kuma abin da ya shafi abincinka? Ba ta da hurumin wannan, ta zauna a matsayinta." Kurɓar tea ɗin ya kuma yi, kana ya ajiye kwaf ɗin a saman tebul ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Wani abun ne daban na sata ta kawo? Ai ba wani abun damuwa ba ne tunda dai haƙƙina ne a kanta." Wani irin bugawa gaban ƙirjin Na'ima haƙƙi ta furta yayin da ta ji wani iriyar gumi ya keto mata. Ji take ta cikin bujenta kamar ya jiƙa na ruwan zafi. Hannu ya ɗaga mata jin tana shirin kuma yin wani magana. Shiru tai don ta san halinsa, tun da ya dakatar da ita dole ta hannu. Wallahi, yayin da zuciyarta take wani iriyar tukukin baƙin ciki da takaici. Ga shi shi kenan ta ciki tana ji tana jiƙa, ga shi ta waje ya hana ta furta komai, ita kan za ta mutu tsabagen baƙin ciki. Da daddare ina nan a kwance kiran ya Salim ya shigo wayata. Ko da na ɗago kiran ba tare da ya amsa sallamar da nake ba, ya ce na kawo masa tea yanzun nan. Kallon agogo na kalli ƙarfe 10:30 daidai. A hankali na miƙe na nufi kicin ina tura baki da ƙunƙuni. Na haɗo tea na nufi side ɗinsa. Ko da na shiga falo babu kowa a ciki, hankali na na nufi ƙofar bedroom. Na kai hannuwa zan buɗe ƙofar sai na ja na tsaya. Muryar Anti Na'ima na ji tana magana, sai dai sama-sama nake jiyo muryarta tana ta magana babu ko ƙaƙƙautawa. Zuwa can kuma sai na ji ta ɗan sassauta maganar nata tare da faɗin, "Salim, me kake nufi?" Can ƙasa na jiyo muryarsa, "Abin da nake nufi kenan, na zantar da hukunci kuma daga yau za ta soma." Sai kuma na ji muryarta ya soma rawa da alama kuka take. Ta ci gaba da magana, sai dai kan yanzu kan ma bana jin abin da take faɗi. Bayan a hankali na dawo cikin falo na ajiye cup ɗin saman tebul, na juya na fita. A hankali nake tafe ina jinjina girman lamarin da ya sa Anti Na'ima kuka. Duk ji da kai da isan nan nata kuka take. Ina bakin ƙofar side ɗin wayata da ke riƙe a hannuwa na yayi ƙara alamar shigowar kira. Na ɗago wayar ina duban sikirin ɗin wayar, nan ban ya Salim ne. Ko bai ga inda na aje ba ne tin ɗin. Na faɗa ina kai wayar kan kunne na. "Tsayuwar me kike a bakin ƙofar da ba za ki shigo ki kawo min ba? Shine za ki aje a gun ki juya ki tafiyar ki ko? Ni kike so na fito na zo na kawo? Na zo na ɗauka ko? To dawo, dawo ki ɗauka ki kawo mini."
Da mamaki na sauke wayar, shin taya ma aka yi san na shigo bayan ma yana cikin bedroom? Shine zai wani cewa na dawo shi nake so ya fito ya zo ɗauka, to ba zai iya ba. Wato ya fito ya zo ya ɗauka ne ba zai iya ba, sai na dawo na ɗauka na kawo masa ko na koma ina haka nan na juya na koma ina ci gaba da ƙunƙuni. Inda na aje kofin na isa na ɗauka na nufi cikin ɗakinsa, sallama na sai da na ɗan tsaya kafin na tura ƙofar na shiga. Shi na gani cikin ɗakin rayinsa na ɓace, ta tafi kenan. Yana zaune a bakin gado single da tirikwata ne, singileti ne da tirikwata a jikinsa, yana riƙe da wasu takardu a hannuwansa. A sannu ta ko gabansa tare da miƙa masa kwaf ɗin. "Zauna a can," ya faɗa yana nuna min doguwar kujera da ke fuskantar gadon ba tare da ya amshi kwaf ɗin hannuwana ba. Bayan a hankali na zauna saman kujera. Ci gaba da duba takardun yayi, kana ya zuwa can ya ja durowa ya saka ya ɗaura. Ci gaba da duba takardun yayi, kana zuwa can ya jawo durowa ya saka su a ciki. Da hannuwa ya min alama da na zo. Na miƙe na zo gabansa tare da miƙa masa hannuwa, ya miƙa ya riƙo ɗaya hannuwan na babu komai, sai kuma ya saka hannuwansa a ɗayan. Kai, me nake faɗi ne? To mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan littafin sadaukarwa ne ga Gombawa ɗiban fari ba a kwanda ko ba. A masu iya magana suka ce an tashi da ku. To Gombawa. Wannan barka da sallah ne ka cokan ɗinsu mutanen Bauchin Yakubu, ga mu a gare ku muna tahowa.